Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. A Zuri'ar Arab kashi na 4. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin tashin hankali ta fito daga cikin ɗakin, sai dai Daddy baya nan. Hakan ne ya saka ta ɗaukar mayafinta ta hau mota suka wuce asibiti ita da Arman. Tashin farko aka karɓe su ana dudduba yarinyar, mintuna wajen 20 kafin wani doctor ya ce da ita ta biyo shi ofis. Kai tsaye ta shiga ta ja kujera ta zauna. Arman na gefe yana kallon su. Doctor ya zare gilas ɗinsa ya ce, "Hajiya, dama yarinyar taki tun da kika haife ta tana da ƙarancin ji ne." Kallonsa take sosai da alamar tambaya don sam bata fahimci zancen nasa ba inda ya dosa. Jin bata bashi amsa ba ya sanya shi faɗin, "Oh sorry Hajiya, na manta fa ashe baby ce, na san ba za ku gane ko tana ji ko ba ta ji ba. So yanzu dai bayani ɗaya shine Hajiya, yarinyar ki tana da ƙarancin ji ne, kuma dan ta yi ciwon kunne ba wata damuwa ba ce, saboda zai iya dinga tasar mata a kowane irin lokaci ne. Amma yanzu za mu san yadda za mu yi insha Allahu kafin babban likita ya zo, in ya so sai ya faɗi abin da za a yi ɗin." Gaba ɗaya mama ta kasa cewa komai jin wai Sana tana da ƙarancin ji, kenan kurma ce ko me wannan likitan yake son faɗa. Magunguna ya rubuta mata ba tare da ta ce masa komai ba, ta fito ta wuce famasi ta karɓi magungunan sannan suka wuce gida. Sai dai Arman bai fahimci komai ba, ya dage ya dai ga bebinsa ta yi shiru. Ita dai mama bin Sana kawai take da kallo har wasu hawaye ta ji suna zubo mata. Cikin sauri ta goge su kafin ta dudduba magungunan sannan ta saka mata na shafawa a kunne, ta bata na sha, tana ta yamutsa fuska. Arman da ba shi ke sha ba shi ma sai ya yamutsa fuska yake. Tana gama bata ya ɗauke ta ya kwantar da ita. Gaba ɗaya jikinta take babu ƙwari, ta kasa yin komai, tunanin Sana ɗin ya cika mata zuciya da ruhi. Yanzu ƙaramar yarinya da ita bata da lafiyar kunne, ya salam, ta faɗa tana dafe kanta. Daidai lokacin da Umma matar Baba ƙanin su Daddy da Abba kenan da sallama ta shigo ɗakin. Ganin ta sanya mama daga ido tana faɗin, "Umma, Umma Amra, sannu da shigowa." "Yauwa, sannu dai Maman Arman. Dama shigowa nayi na ji ɗazu kin fita cikin sauri kamar babu lafiya, kuma yanzu kin dawo ma kamar babu lafiya." Jinjina kai mama ta yi kafin ta ce, "Wallahi Umma Amra, wallahi Umma Amra, kin ga yarinyar nan ce take ta kuka tun ɗazu, shine na kai ta asibiti suke tabbatar mana da cewa tana da ƙarancin ji, shi yasa yau da ciwon kunne ta tashi. Yau da ciwon kunne ta tashi." Jinjina kai mama ta yi kafin ta ce, "Ayya, Allah mai yadda ya so da bawansa, Allah ya bata lafiya, don Allah ki daina damun kanki, kin ji? Insha Allahu idan da rabon warkewa kin ga ai za ta warke." Maman ta ce, "Haka ne insha Allah." Nan suka ci gaba da fira don dama ta zo tasu ta zo ɗaya. A cikin matan gidan kansu a haɗe yake, yayin da anti kishiyar mama da maman matar Abba kansu a haɗe yake, kuma su ne masu baƙin hali a cikin gidan. Dawowarsa kenan daga makaranta ya shigo ɗakin yana kiran "Baby, baby, baby" da ƙarfi. Sakamakon ɗaga muryar da yake tana iya jiyo shi, ai kuwa ta fara tsillo kan keken zaman da take. A hanzarce ya ƙaraso yana rungume ta, "Baby, na dawo." Sai dariya take ita ma tana kallon sa cikin gwarancinta ita ma ta ce, "Baby." Ranar murna kamar zai yi mai har wasa har rawa sai da yayi yau Sana ta yi magana. Yana nan yana maganar sa ya jiyo muryar Sauban daga falo. Ɗaukar Sana yayi suka fito. Ganin ta ya sanya Sauban ɗin ƙarasowa yana cewa, "Amra, kawo ta na ɗauke ta na kai ta su yi wasa da Afra." Taɓe baki Arman yayi kamar wani babba. "A'a Sauban, ni dai kana so su yi wasa ka je ka ɗauko Amran ka kawo ta nan sai su yi wasan." "Shikenan to, bari in ɗauko ta har Amra, Baba ma zan ɗauko sai su yi wasan tare." Shi dai Arman bai ce masa komai ba har ya fice. Ai kuwa sai gashi ya kawo su duk akan kekunan zaman su don.
Duk za su yi sa'anni, sai dai wannan ta ba wannan wata, wannan kuma ta ba wannan watanni, amma dai duk sun girma Sana. Haka suka haɗa su, su kuwa sauke ta waɗansu Sauban da Arman suna kallon su suna dariya in sun yi abin dariya. Suna haka Sauban ya jiyo muryar mamansu daga falo tana faɗin, "Sauban, rashin kirkin naka har ya kai ka fito min da yarinya a cikin sanyin nan, to miƙo min abata, ni ba shashasha ba ce." A sukwane ya janye keken da Afra ke kai ya fita ya kai wa maman ita. Kana ya dawo Arman ya ce, "To ka ɗauki Amra ita ma ka kai ta gidansu mana," don shi kam Allah ma ya gani ya gaji da wasan, ya fi son su biyu su yi abinsu. Haka Sauban ya ɗauki Amra ita ma ya kai ta ɓangaren su kafin ya wuce nasu. A kwanaki suka ci gaba da ƙarawa. Satuka na shuɗewa su suka haɗu suka ba da shekaru 3. Shaƙuwa mai tsanani na sake shiga tsakanin Arman da Sana. Yanzu haka in dai za ka mata magana da ƙarfi za ta ji abin da kake faɗa, amma in dai a hankali kai kamar yadda za ka yi da mutum mai normal kunne ba za ta ji ba, sai dai kawai ta kalle ka. Ta fara zuwa Islamiyya tana fahimtar karatu sosai duba da yanayin karatun Islamiyya ana yin sa ne da ƙarfi. Ga ta akwai ƙwaƙwalwa, ana yi musu karatu za ta zo tana biya wa Arman ko Mamama ko dadinta. "Baby, baby," ta faɗa da ƙarfi yadda za ta san zai ji ta. Da sauri ya ƙaraso yana faɗin, "Baby, gashi fa na siyo miki sweet ɗin." "Me ka ce?" Ta faɗa cikin muryar ta na mai koyo. Ya ce, "Eh, na siyo miki sweet ɗin." Kallon bakinsa kawai take da hakan ya sa ta gane abin da yake faɗa duk da ma sai da ya ɗaga murya. Ta ce, "To ina sweet ɗin?" Ya ce, "Oh, close your eyes," ya faɗa yana kulle idonsa. Ganin hakan ya sanya ta rufewa. Shi kam ya miƙo hannunsa ya ɗauko abun a hannunta ya ɗora mata a kan hannu. Ta buɗe ido tana kallon sweet ɗin, ta buɗe ido tana buɗe baki, duk wani wayo da surutunsa da ta ɗauko shi. Ta ce, "Baby, duka?" Ya ce, "Yes baby." Rungume shi ta tana faɗin, "Kuma ba zan sa wa Amra ba da Afra ba, amma zan ba wa Mamama," ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. A falo ta sami Mamama da Daddy, ta ƙarasa wajen Daddyn da gudu ta ce, "Daddy, ka ga baby ya siyo min a gidan babyn mu gani," Daddy ya faɗa yana karɓar sweet ɗin. Ita kuwa sai dariya take. Mama ta ce, "Daddyn Amra, bani sweet ɗin. Yaron nan na hana shi siyo wa Sana kayan zaƙi haka, amma ya ƙi ji." Daddy ya ce, "A ki bar ta, in kika yi haka ba za ta ji daɗi ba. Ki bar ta, a hankali za ta daina shan zaƙin," ya faɗa yana kallon Sana da ta yi rarau-rarau da ido haɗe da taɓe baki. Ba don ta so ba haka ta ƙyale ta. Shi kam Daddy ya miƙa mata sweet ɗin yana kallon ta, ita kuma sai ta kalle shi ta ba da hankalinta sosai don so take ta fahimci abin da zai faɗa mata ɗin. Ya ce, "Je ki ɗaki." A da gudu kuwa ta kwasa, duka suka bi ta da kallo. Daddy ya ce, Rahama, so nake in saka yarinyar nan a makaranta, amma kuma ga yanayin lalurar ta, ya kike ganin za a yi?" Mama ta ce, "Ni ma tunanin da nake kenan, tunda dai karatun boko daban da na Islamiyya." Jinjina kai Daddy ya yi kafin ya ce, "Kina ba ta magani kuwa?" Mama ta ce, "Eh, ina ba ta kuwa dai, Allah dai bai yi za ta dinga ji sosai ba ɗin har yanzu." Cikin nuna amincewa da zancenta ya ce, "Haka ne, amma akwai wata shawara da na yanke dama, next week in Allah ya kai mu zan je Los Angeles, to insha Allah ki shirya sai mu je a duba kunnenta, inda rabon warkewa sai ki ga an dace." Ba ƙaramin daɗi Mama ta ji ba don tana matuƙar jin daɗin yadda yake nuna tsantsar kulawa game da Sana ɗin, ba za ta taɓa cewa ba shi ya haife ta ba. Mu haɗu a kashi na 5.